Da aka yi shi kai tsaye.
To amma duk kafin waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, sai mun tafi Abuja domin jin cikakkun labaran duniya tare da Badriyya Tijjani Kalarawi.
Amurka ta sanar da ƙarin sabon tallafin dala biliyan 1 domin taimaka ma Ukraine a inganta tsaronta, a wani mataki na kunshin tallafi mafi girma da aka yi shi kai tsaye daga ofishin shugaban ƙasa. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce za ta samar da ƙarin kuɗaɗe domin ba da nasu wato gudunmawar, ciki kuwa har da ƙarin makaman roka da suka taimaka wa dakarun Ukraine ɗin na kaiwa sojojin Rasha hari waɗanda ke sahun gaba-gaba a yaƙin. Sakataren ma'aikatar tsaro Lloyd Austin ya yi ƙarin bayani.
The United States continues to work with its allies and partners to provide Ukraine with capabilities to
Ya ce Amurka na ci gaba da aiki kafada da kafada da aminanta da abokan hulɗa domin taimaka ma Ukraine domin a shawo kan matsalar da take ciki. Aminan Amurkar kuma sun yi rawar gani wajen taimakawa da biliyoyin daloli kan hakan. Tuni dai Amurka ta ba da tallafin kusan dala biliyan 9 tun bayan fara yaƙin da Rasha ta kaddamar kan Ukraine a watan Fabrairu. Yunkurin baya-bayan nan na farfado da yarjejeniyar nukiliya ta 2015 tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya ya kawo ƙarshe a birnin Vienna. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce ta gabatar da abin da ta kira takarda ta ƙarshe bayan tattaunawa na tsawon kwanaki 4. A baya dai tattaunawar ta cije tsawon watanni. Ali Daily mai sharhi ne kan makamin nukiliya a Iran.
The Iran of 2022 is the nuclear program is very different.
Ya ce batun nukiliyar Iran na shekarar 2013, wato 2003, ya bambanta da na 2015, kuma a bayyane take karara. Kowa ya shaida, musamman masu 'yan Iran ɗin da suke batun ana samun ci gaba a shirin. Idan ba abu komai a sannu ba, tabbas lamura za su lalace. Iran dai ta ce za ta yi nazarin shawarwarin da ke kunshe a takardar, yayin da ita kuma Amurka ta ce a shirye take ta gaggauta kammala yarjejeniyar. Rasha ta dakatar da ziyarar gani da ido ta wucin gadi a cibiyar makamin nukiliyar ta ƙarƙashin sa idon sojin ƙasarta da Amurka a binciken da aka yi lakabi da New Start. Da take ƙarin bayani kan dalilin ɗaukar matakin, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce Amurka na ƙoƙarin cimma buƙatar ƙashin kanta ne, ciki kuwa har da haramtawa Rasha damar yin bincike a duk inda yake mallakin Amurkar. Ma'aikatar ta ƙara da cewa takunkumin da Amurka ta sanya wa Moscow kan mamayar da ta yi wa Ukraine ta sauya abubuwa da dama tsakanin ƙasashen biyu, misali dakatar da jigilar jiragen sama. Shirin New Start dai zai yi bincike kan makaman nukiliya 150 wanda a baya za a yi jigilar su daga Moscow zuwa birnin Washington. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Cuba sun ce wata gobara ta ƙone motoci uku makare da ɗanyen mai a arewacin tashar ruwar Matanzas. Tun ranar Juma'a ne gobara ta tashi a ɗaya daga cikin depo ɗin ajiye mai, kafin daga bisani kuma ta mamaye ɗayar depo ɗin da ke kusa da ita. Rahotanni sun ce jami'an kwana, wato jami'in kwana-kwana guda ya rasa ransa, yayin da kuma ake neman wasu su 16, sama da mutum 120 ne kuma suka ji munanan raunuka saboda kuna. An kuma tura ƙwararru daga Venezuela da Mexico domin taimakawa wajen kashe gobarar, to amma kuma lamarin ya ci tura. Wannan gobara ne ka iya sanya Cuba shiga matsalar makamashi sakamakon ƙasar ta dogara da samun wutar lantarki wanda ake amfani da man fetur domin samar da ita. Hukumar zaɓe a Kenya ta ce ba za a gudanar da zaɓen gwamnoni da 'yan majalisu a gobe Talata ba a yankuna huɗu na ƙasar sakamakon kuskuren hautsina takardun kaɗa ƙuri'a da aka yi. Waɗannan yankuna dai sun haɗa na Mombasa da kuma Kakamega, kuma wannan ba zai shafi zaɓen shugaban ƙasa ba.
This election has four presidential candidates, but the race is being seen between.
Wakilin BBC Emmanuel Ogunza ya ce 'yan takarar shugaban ƙasa huɗu ne za su fafata. Sai dai kuma ana ganin fafatawar za ta fi zafi tsakanin tsohon Firaminista Raila Odinga, wanda shugaba Uhuru Kenyatta ke marawa baya, da kuma mataimakin shugaban ƙasa William Ruto, wanda dangantaka ta yi tsami tsakaninsa da shugaba Uhuru. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da ta karanto muna cikakkun labaran duniya daga Abuja. To sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya jaddada cewa Amurka na son kulla alaka ta gaskiya da ƙasashen yankin kudu da hamadar Afirka. Kuma Amurka ba ta kallon yankin a matsayin wani fage da ake hamayya tsakanin manyan ƙasashen duniya.
Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa muna.
A wani jawabi a Afirka ta Kudu, Mr. Blinken ya yi magana a taƙaice kan tasirin ƙasashen China da Rasha, yana mai cewa ya kamata ƙasashen Afirka su kasance suna da zaɓi ba tare da wani matsin lamba ko tilastawa ba.
Too often, African nations have been treated as instruments of other nations' progress.
Ya ce ana yawan amfani da ƙasashen Afirka a matsayin wani ma'aikaci ga ci gaban sauran ƙasashe, a maimakon su zama masu 'yancin yin abu da ƙashin kansu. Ana shan umartar su da su riƙa zaɓen wani ɓangare da ya fi ƙarfin iko da ya yi nisa da irin bukatu da faɗi tashin yau da kullum na jama'ar su. Amurka ba za ta tursasa wa ƙasashen Afirka kan irin zaɓin da suke ba. Haka kuma babu wani wanda zai yi haka. Lokacin yin irin wannan zaɓi na hannun Afirka da 'yan Afirka su kaɗai.
Africans and Africans alone.
Mr. Blinken ya kuma ƙara da cewa Amurka za ta taimaka wa ƙasashen Afirka ta hanyar tallafawa dimokuraɗiyya da taimakawa wajen shawo kan matsalolin ƙarancin abinci da kuma mummunan tasirin sauyin yanayi. Haka ita ma takwarar Mr. Blinken ta ƙasar Afirka ta Kudu, Naledi Pandor, ta bayyana cewa ta ji daɗi matuƙa cewa Amurka bata umarci gwamnatinta da ta nuna goyon bayan wani ɓangare a yaƙin da ke faruwa a ƙasar Ukraine ba.
To a gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoto da ta haɗa muna. To idan muka je Najeriya, hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta tabbatar da cewa mutum 157 ne suka harbu da cutar ƙyandar biri a ƙasar a cikin wannan shekarar. Hukumar ta ce zuwa yanzu cutar ta ɓulla a jihohin Najeriya 26. Masana dai na danganta yaduwar cutar da ƙaruwar hulɗa tsakanin jama'a. Daga Abuja ga rahoton da Ibrahim Isa ya aiko mana.
Hukumar da ke yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta fitar da alƙaluman ne a cikin bayanan da take yi na mako, wanda a ciki ta tabbatar da cewa daga watan Janairun wannan shekarar zuwa yanzu mutum 157 ne ta tabbatar da cewa sun kamu da cutar ƙyandar birin, daga cikin mutum fiye da 400 da aka yi zaton suna ɗauke da alamun cutar, kuma 105 daga ciki maza ne, mata kuma 52, sannan mutum huɗu sun riga mu gidan gaskiya. Tun a shekara ta 2017 ne cutar ƙyandar birin ta ɓulla a Najeriya, amma daga Janairun wannan shekarar zuwa yanzu hukumar ta ce ana fama da ita a jihohi 26 da ke ƙasar, ciki har da birnin tarayya Abuja, wato fiye da kashi 2 na jihohi 36 da ke ƙasar. Dr. Hassan Muhammad Garba Dubu likita ne a Najeriya, kuma ya yi bayani akan dalilin da ya sa cutar ke ƙara yaɗuwa.
Yanayin yanzu sabuwa ta ƙaru, mutane suna tafiye-tafiye, jiragen sama, ababen hawa kamar su keke napep ɗin da su mashin, babur da su akada da su har ma jiragen sama. To abu ne da in ya fasu ya feso a jikin mutum ya sa ƙananan ƙananan kumburori kamar maruru, kamar barzo haka. To in ya fashe, to ruwan jikinsa ma kai kusa da mutum ka taɓa shi zai ɗau wannan cuta a jikinka. Ko ba wai irin cututtuka da sai wani sauro ma ya cije ka ko kuma alakan su jima'i suka shigo ba. Taɓin fata ya taɓa fatan wani ma kawai zai sa a ɗauka, shi yasa da yake taɓa zuwa da sauri.
Kazalika likitan ya yi bayani akan alamomin cutar.
Kai ka ji ka fara da ɗan zazzaɓi ne kawai, gajiya, kasala, to sai su kama ka, ciwon ƙirji. Amma kuma ya tashi fesowa sai ga cewa sai mutum ya ga kamar bakon dauro, bakon dauro haka, ba bakon dauro ba ne, ba ya ƙyandan biri ce. Shi yasa muke ƙara ba da shawara a gudu a je a fara neman taimako. Bele ma babban misali in ta fara nuno alamomin ƙananan kumbure-kumburen nan a jikin al'aura ta wurin su dubura, in ta fara nuno kanta ta wurin, to kar ma a wani shakkun wata gwaje-gwajen shafe-shafe wannan sai ka ji kana ƙara bazawa, yana taɓa hannunka kana ƙara ba mutane, a gudu a je asibiti.
Dr. Hassan ya bayyana cewa cutar ba ta da saurin kisa kuma ana da rigakafinta, sannan akwai hanyoyin kare kai ko kaucewa harbuwa da ita.
Wanda ka gan shi yana da irin wannan ƙananan barzo-barzo a jikinsa, ko da ka ga kamar sun fara tabon alaman warkewa ne, kar ka yi saurin kusance shi, balle fata ta taɓa fata ko a cikin wannan.